لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاد المسلمة, guzurin mace musulma, wannan shine darasinmu na uku a yau safiyan Alhamis 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024, a nan Alfaruk Islamic Academy a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Za mu tashi farkon babi na biyar da malam ya masa take da guslul haidu wan nifas. Haka ne? Guslul haidu wan nifas. Haka ne? Na'am. Babin da zai magana akan wankan haila da kuma yankewan jinin haihuwa, wanda tun ajiya ma kusan duk mun taho a kansa. An gani shafi na 15. Muna tare? Na'am. Ana Aisha ta radiyallahu anha, mala ya ce an karbo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna Asma'a sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama an ghuslil mahid, cewa lallai Asma binti Abi Bakrin kenan, yayar wace Nana Aisha din, kamar tana cewa lallai yayata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda yarta ce kuwa zai mata saukin ta tambaya. Wace ce Nana Asma? Ita ce wadda aka ce kar a yarda, matuƙar ana so wata mace ta iya amfanan musulunci, kar a yarda ta balaga ba a koyar da ita tarihin Nana Asma'u ba. Idan mace ce, namiji kuma Mus'ab ɗin da muka karanta. Saboda a cikin tarihinta akwai koyar da mata yadda za su zamto mata nagari har su iya jagorantar al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ta'ala ya gaya mata tana da wani akwatin toshi a gidan aljanna an aje mata, zatun nutaqaini fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aje mata mayafi after dress guda biyu a gidan aljanna. Ta samu wannan sanadiyan ya ga riganta mai tsada da ta yi ta ɗaure masu Annabi sallallahu alaihi wasallam abincinsu da za su yi hijira. Ta ɗaure musu kayansu tam, da ta nemi igiya ta rasa, sai ta ɗauko wannan rigan 'yar miliyan kaza ta yaga ta ta ɗaure, ta ce annabi su tafi da abincin a cikinsa. Sai Allah ya ce to mu kuma fiki karamci, a gaya mata mun ba ta wasa aljanna, sai me? Ke yanzu me kika ba addini kike nema Allah ya baki aljanna? Sai ki duba. Take cewa ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da al'amarin wankan haila ya yake ne. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ta'khudhu ihdakunna ma'aha wa sidrataha, ɗayan ku za ta riki, ma'ana za ta samu ma'aha, ruwanta mai kyau, tahirun mutahharun ko wanda muka karanta a fiqihu, wa sidrataha, sannan kuma da magaryanta. To a nan ya sauke lamba sidra, ya ce abin da ake nufi da shi shajaratu annabaqu, mun san shi shine ake ce ma magariya, wannan ganyen mai kaya a jikinsa, wanda ake amfani da shi wurin karya sihiri. Da yawan mata da wuya in suna amfani da shi a lokacin wanka al'ada, kuma kila shi yasa sihiri ke ta kama mutane. Malaman sanin wancan ɓangaren suna cewa idan mutum yana ta'amuli da magarya ko ba a rinka karanta ayatul ruqiyya a ciki ba, yana lalata sihiri. In mutum zai rinka ko dan shan shi wani lokaci ko jika shi wanka da shi, ko ba a karanta mai komai ba, shi ba sa inuwa ɗaya da sihiri. Kun gane ko? To shi yasa la'alla yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yake ba ku kariya. Amma wata sai ta ce ina aini Oriflame nake amfani da shi, ke an yi flaming ɗinki.
Ana cewa garyan dan magaryan ko ganyen magaryan na daji ko?
A'a, duk magarya magarya ne. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Garyan magaryan daji, duk wanda ya samu.
An ce sai guda bakwai ne ake takawa.
Bakwai na lalata sihiri ne, mun karanta shi. Kin gane? Eh, duk yanda ya samu, an yi bakwai ɗin ko tara ko biyar, duka wutiri, odd numbers, duk ya halasta a yi. Wancan na wajen masu abubuwan ibtalis sihir shine suke magana akan samun wanda yake wajen gari ko kaza da sauransu, duk kirdado ne da ake don neman dacewa.
Amma hawan da yake cikin gida ana amfani da shi in dai magarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce magarya ne, bai kawo batun cewa na daji ko kaza ba. La'alla tajriba ne yasa suka fahimci haka, cewa wanda ke wajen yafi. Kila mu mun lalata na cikin garin da zunubi ne. Ko kuwa Allah ya sa mu dace. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta samu magarya, fatatahharu, sai ta tsarki. Ma'anan fatatahharu shi ma a ƙasa ya ce fatatawadda, sai ta yi alola. Shine ma'anan fatatahharu. Fatuhsinu tuhura, sai ta kyautata alolanta. Menene ma'anan kyautata alola? Ku tuna mu mun yi fiqh. Yin ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya miki albarka ka daɗe. Gaskiya ne. Thumma hadda tukuna. Kishi. Haɗanan kishiyoyin ki ƙyale su kawai, banni da su, zan miki maganin su. Ai ba ku da ƙoƙarin ka daɗe, ku da wata rana har sai na fito za ni karatu ba ku fito ba. Ita ko sai ta zama makaranta ce awa 6 bata gaji ba. Ai karatun safe ai na rana da ita. Kun jawo shi kenan. Thumma tasubbu ala ra'siha, daga nan sai ta zuba wancan ruwan da aka ce ta samu, sai ta zuba shi akan ta. Fatadlukuhu dalkan shadida, sai ta cuɗa kan nata cuɗawa na sosai. Yawwa, kad na manta, mun raba akan cewan za mu duba wancan kaifiya na wankan janaba da muka yi cikin alfiqhul muyassar ko? Muka ce za mu zo da shi, amma na duba na ga ba bukatan sai mun zo mun sake karanta shi gaba ɗaya. Bambancin shi da wannan riwayan da riwayan Maimuna wanda muka karanta a baya shine ita na Aisha radiyallahu anha a wancan hadisin ta ce mutum zai sa hannunsa a cikin ruwan bayan ya wanke so uku, ya sassoka yatsansa a cikin gashinsa har sai ya zamto danshi balal, danshi ya samu kan ta yadda in ka zuba ruwan ba za ka yi mura ba. Ina fata an fahimci magana. Shine kadai abin da ta kawo, astaghfirullah, ba kadai ba ne, shine ƙarin hasken da Nana Aisha ta kawo a hadisin wanda sauran hadisan ba su kawo ba. Da kan kun riƙe wannan shikenan. Idan bayan an wanke hannu ɗin nan so uku, za a sa hannun a ruwa a cuɗa kafan gashi ya buɗe ko ya rufe, yanda in ka zuba ruwa ba zai cutar da kai ba. To a nan Asma Allah ya ƙara yadda a gari take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta cuɗa gashin ta asalin cuɗawa hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ta isa ta kai zuwa ga tushen gashin. An gane ko? Shu'un a ƙasa gashi ne ce shu'una ra'siha yana nufin usula sha'riha, shine asalin inda gashi ke fitowa, shine fatan kai ai. Thumma tasubbu alaiha alma, daga nan sai ta zuba ruwa akan. Thumma ta'khudhu firsatan, daga nan sai ta riƙi firsa. Firsa ya ce menene? Qit'atun ko min alqutni, wani yanki na auduga, ta samu wani dan auduga au sufin ko wani ƙulu, ma'ana dai wani abun da zai dan iya tsane ruwa idan an sanya shi ko kyalle. Haka mai fiqhul muyassar in ba manta ba ya kawo wannan, kusa abubuwa huɗu ma ya kawo a ciki. Mace sai ta samu auduga ko wani kyalle ko wani abu mai kamar dan kulu wanda dai zai iya tsane ruwa wato asalin a jikinsa, ba kamar leda ba. Kaga leda ba zai iya shan tsane wani abu ba, amma idan abu ne wanda ke absorbing ya ja ruwa ko wani abu, to ana iya amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumassakatan, amma ta tabbatar ta sanya turare a jikin wannan auduga din. Shi ma ya sauke a nan ba a ƙasa mumassakatan, ya ce shine mutayyabatun bil miski ko wanda aka sanya masa turare na almiski. Kun san misku tahara, wannan ba sai mun faɗaɗa a kai ba, kun riga kun sani. Fatatahharu biha, sai ta tsarki da shi. To ku gani a can sama ya ce fatatahharu, nan ma an ce fatatahharu biha. Kun ga a can tsuhurin can sama yana nufin menene? Alola. Haka ne? Yana nufin alola. Kuma an ce ta alola, yanzu kuma aka ce ta samu turare a jikin almiski, ana nufin kuma ta alola da shi. Kaga dole mata wahalan fahimta. Faqalat Aishatu ko a mene? Faqalat Asma'u, sai na Asma'u ta ce wa kaifa tatahharu biha, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi me kake nufi da a yi tsarki da shi? Wancan tsarkin farkon dai da kace a yi da ruwa na san alola ne. To yanzu wannan da kace a sa auduga a sa masa turare, to ya tsarkin zai kasance? Idan alola ne ake yin alolan auduga da turare. Kun gane ko? Amma nan sallallahu alaihi ya mata kinaya ne, kamar yadda muka faɗa a jiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne mai alfasha ba, haka ma ya siffanta mumini kansa, ballantana annabi sallallahu alaihi wasallama.
Duk abin da misali zai isa a gane, ba sai kai ta bayani, kai ta bayyana abin da ba la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Akwai maganar da in za ta haifar da banna ba a annabi sallallahu alaihi wurare biyu bai cika maimaita magana a kansu ba. Irin wannan abin da ya shafi irin abin da muke magana a kai. Na biyu kuma shine duk abin da ya shafi tarkacen duniya, annabi sallallahu alaihi bai bashi muhimmanci. Idan abu ya tsaya a duniya ne kadai, annabi sallallahu alaihi bai damuwa da wannan abin ya ta nanata shi dan saboda kar duniya ta shiga ransa har ta mantar da shi lahira. Shi yasa a wancan hadisi ne ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sai ce mene? Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Hijirarsa yana sakamakon hijirarsa na ga Allah da yayi domin sa da manzo Allah da ya koyi da shi a hijiran. Amma sai ce wa man kanat hijratuhu lid dunya, a gaba me ya ce? Fa hijratuhu ila dunya. Ai bata isa ya sake maimaita ta ba tunda dai an gane ita ke nufi. Yace yusibuha, zai same ta ta tarkacen. Saboda me? Mali wali duniyakum, haka ya faɗa wani wurin. Ba duniya kuke tsole min ido ba. To shine a nan ita ma da ta kasa fahimta sai ta ce ya za ta yi? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ki gane mana ya ke surukata. Tatahharina biha, ki yi tsarki da shi mana. Faqalat Aishatu, sai na Aisha ta duka ita ta wakilci annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ciwon ɗiya mace ta ɗiya mace ce. Shi yasa kuma muke cewa ku karanta medicine, ku kwato ƴan uwanku mata da ake wulaƙanta su a asibiti. Ko ba haka ba ne? Ku tashi ku yi karatun addini, ku yi na zamani, ku yi sana'a. Duk wani wuri da ake cin mutuncin mata wanda ba mu ba ke ci mana mutunci, to ya kamata mata su yi tunanin ta ina za su fanshe mana nasu haushin. Idan ke ne ke kwato mana, in kin makara sa yarki ke ko wasiya ne ki rinka ma 'ya'yanki su ƙoƙari su abu kaza, albarkacin bakin uwa sai kaga sun kai inda kike magana. To shine sai ta Nana Aisha ka annaha tukhfi dhalika, Nana Aisha ta duka tana mata magana sanyi sanyi, ka annaka tukhfi dhalika, kaman tana ɓoye muryanta, ma'ana tana ba 'yar uwanta Asma amsan abin da Annabi sallallahu alaihi yake nufi da cewa ta tsarki din. Sai take cewa ta tatabba'ina atharar dam, abin da manzo Allah sallallahu alaihi ke nufi da cewa ki wannan tsarkin sabu yana nufin ki bi gurabun duk inda jinin ya fita daga jikinki, shine zaki sa wannan turaren da auduga ki goge shi ki tabbatar ya fita daga jikinki, shine ma'anan tsarkin da ake nufi. Gashi nan can da ya ce tukhfi ya sauke namba ko haka ne, ka annaha tukhfi dhalika, kaman ita na Aisha tana ɓoye muryanta, ya ce ai ka anna Aisha ta tusirru kalamaha, kaman na Aisha tana ƙoƙarin ta yi mata raɗa ne, ta ɓoye maganan ta kada kowa ya ji. Wa tukhfihi, ya zamto ta ɓoye maganan bi haisu tasma'uhu asma. Wannan akwai kuskure ne da ya rubuta tasmi'uhu ɗin nan, zai iya ɗaukan hakan ma, kaman yadda za ta jiyar da Nana Asma'u wannan maganan nata, wala yasma'uhu al-hadirun, ba tare da wanda ke wurin kila sahabbai ne maza ma sun ji me ya faru ba. An fahimci maganan ko? To shine hikiman da ta ce ta sauke muryanta kuma ta ce ki bi wannan gurbin ne ki goge shi na jini din. To shi ma ya sauke nan ba yake cewa abin da ake nufi da cewa ta tatabba'ina atharar dam shine tutayyibi kulla mawdi'in asabahu damu min jasadiki, ki sanya turaren nan da ke jikin auduga kulla mawdi'in, a dukkan wurin da asabahu dam jini ya taba shi min jasadiki a jikinki. Ba dole sai inda jinin ya fita ba, in ma ya taba wani wuri a jikinki to ki sa wannan ki goge, saboda mace ana so ta rinka kanshi kuma ya zanto tsafta ne a gare ta. Kuma dama wannan miskin yana da ƙarfin da yake kashe bashi da kaza da sauransu wanda jinin al'ada yakan zo da shi galibi. To sai malai ƙarin haske ke cewa wa alami, ki sani ya ke yar uwata mai daraja, ayyatu hal muslima, ya ke wanda kika miƙa al'amarinki ga Allah, kika miƙa rayuwarki ga Allah. Dama shine ma'anan muslima ɗin ko? Ga guzuri ga wanda ta miƙa rayuwarta ga Allah, ta yi alƙawarin za ta bi Allah. Anna ghaslul mar'ati min aljanabati wal haid, wankan da mace za ta yi na janaba da haila, wan nifasi da wankan yankewan jinin haihuwa, sawa'un, duka samfurin su iri ɗaya ne. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallam bayani ana wankan janaba haka ake na nifasi, bambancin su niyya ne kadai zai bambanta su. An gane ko? Illa annahu, sai dai kawai yanda al'amarin yake shine yustahabbu, sunna ne an so fil haidi, a lokacin da mace za ta yi wankan jinin yankewan jinin al'ada, wan nifasi, ko za ta yanke wankan yankewan jinin haihuwa, isti'malu ma dhukira fil hadith, ta yi amfani da abin da aka ambata a cikin hadisi. Menene shi? As-sidr. Ya mustahabi ne ba wajibi ba ne. Kenan mace ta yi wanka babu shi wankan ta yayi.
To amma dai kar ki bari a rinka sunna baki ɗana kowace a ciki ba. Ko so ɗaya ne a rayuwanki ki taɓa wancan, ki taɓa wancan. Ba mamaki ɗayan da baki yin ba shine zai cece kiran alkiyama. Ita sunna duka ake shige mata kamar yadda ake shiga musulunci gaba ɗaya. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fatima.
Malam, to an samu rukusa kenan wurin tsefe kan?
An samu rukusa wurin tsefe kai a wankan janaba, babu rukusa a wankan haila da wankan nifasi.
Ba a kawo shi a nan ba, an samu sauƙi.
Jiya kin zo?
Jiya na zo.
Kin kuma ji karatun da muka yi?
Na ji, shi yasa na tambayi wannan ɗin ai.
To menene rukusa? Ina kika fahimci rukusan ke?
Ina ai to ba a kawo wanke kan ba.
Saboda wancan hadisin ya cika miki shi.
Eh, ba a kawo warware.
Hadisin Maimuna da
Saboda nan ba a kawo warware kan ba. Jiya kuma an kawo.
To sai ki haɗa na jiya da na yau tunda duka sun inganta.
Kowanne mutum ya ba laifi kenan.
Kaman ya?
Ko bai warware ɗin ba a wankan.
A'a, ai hadisin jiya ya ce a warware.
To shi na ce malam, abin da nake nufi, yi haƙuri. Wannan fasalin yana bayani akan wankan haila da wankan nifasi.
In aka zo wankan haila Eh.
A warware gashi. Wancan na janaba ya shigar da warware gashi a kan na haila.
A'a, na janaba ba a warwarewa.
Shi ne na ce, amma ya shigar da cewa kar a warware idan an zo yin na haila.
Eh, haka.
A nan kuma gashi na haila ne zalla hadisin ya magana babin ya zo da shi. Amma ba a sako hadisin warware kai. So zai iya zamana kowanne mutum ya bai da laifi kenan?
A'a, warwarewan shine asali. Mun faɗa yi fatawan Imam Ahmad bin Hanbal da fatawan Sheikh Abdulaziz ibn Bazin. Allah ya ji kansa da rahama. Saboda haka warwarewa shi yafi.
To zuwa shi a wannan hadisin bai zama cewa bai zama wajibi ba.
Eh, abinda bai zama wajibi ba a wannan hadisin shine sanya magarya. Ba a kawo maganan warware kai ba saboda ana tunanin an riga an baki shi a hadisin baya. Ina fata an fahimta. Eh.
Malam, mafi akasarin mata gaskiya ba sa warware gashi.
To idan ruwan ya jika kan gaba ɗaya asalin jikawa, ba zan iya cewa wankan bai yi ba. Amma dai na gaya muku faton Malam Abdulaziz ibn Baz, Allah ya ji kansa da rahama. Ya faɗa ya ce ba za a warware kai ba saboda janaba shi yana iya faruwa sau da yawa a lokaci kankani. Zai zamto akwai kunci, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, haka Malam bin Baz ya faɗa. Amma na haila sau ɗaya ne a wata. Malam yana ganin cewa lallai mace sai ta warware kanta, tun daga shi mun je sahabiyar da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ta ce tana da yawan gashi da sauransu, ya ce ta warware din ana haila, ko bai faɗa ba? To
Ko gashi ba yawa, ko mun
ko mun kankantan shi a warware shi, saboda sanda ruwan bai shiga wani wurin ba ke kina jin kaman ya shiga, shikenan kin bar lum'a kin ta sallah babu cikakken alola, ba cikakken tsarki, kin ga da matsala. Saboda haka wanda ta san lokacin da take al'adanta sai ta yi kitso kawai mai tufka guda uku. In ta gama sai ta ja mata zanen yawon Malam Kabiru Gombe da yake faɗa kuna yi. An fahimta? Eh? Kitso uku na min na gawa? Ikon Allah. Haka yake a garinku? Wai kitso uku na gawa ne? Haka ake cewa? To, ai kowa ma gawan ne, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah dai sa kawai mu cika da imani. To Allah ku bannin karanta hadisi, kar ku taɓo ni kuma fara muku bambami. Babin da zai magana akan ihtidabul mar'ati bil hinna, wato mace ta yi ƙunshi da lalle, a taƙaice kenan. Babin falalan yin ƙunshi. Yana da kyau ku rinka koya ma mata ƴaƴanku ƙunshi, su zamto masu tsafta kuma su iya matsayin sana'a. Yanzu har makarantu na ga duk haka ake yi, yana da kyau. Na ga wata yarinya karama duk ta iya, yara ta zo gida duk ta yi musu gwanin ban sha'awa. Sai to ka gani, ciki lafiya baka lafiya. An Karimatu bintu Hammamin, an karɓo daga Karima diyar Hammam, Allah ya ji kan mama Karima da rahama. Radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, qalat ta ce da khaltul masjid al Haram, na shiga masallacin haramin Madina, fa akhlauhu li Aishata, sai na keɓe, ma'ana na ga dama na in keɓe da ni da Nana Aisha, ba mutane da yawa wanda za su hana ni ganinta ko magana da ita. Malamai an gansu bin su ake. Nana Aisha malama ce, duk hadisan nan da an motsi zaka ji sunanta ya fito. Tana da hadisai kusan guda 6,000, wanda duk mutum ya ce ba zai ba hadisin ta ba sai dai tafi wuta, ba dai musulunci ba. Yan shi'a shi yasa muke tausayin su. An gane ko? Zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Nana Aisha tana cikin wanda suke yin fatawa. In abu ya rikice ita take fatawa ta warware su. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kwanta kabarin ki lafiya, diyar mu diyar mu'minai, uwar mu uwar mu'minai. Tace da na ga wannan Kawai sai na keɓe wurinta, fasa'altuha, ba maula na je yi ta bani gwalagwalai ko naira ba, ga matan Annabi a taimake mu a ba mu na koko. A'a, na roƙe ta, na tambaye ta abin da yafi wannan ne. Fasa'altuha imra'atun, sai afwan, fasa'alatha imra'atun, sai wata mata ta zo ta tambaye ta a lokacin ni kuma ina zaune a wurin. Ma taquli ya ummal mu'minina fil hinna, ya uwar muminai, me za ki faɗi game da yin ƙunshi, ko kina da wani ilimi na hadisi da Annabi ya magana a kansa sallallahu alaihi wasallam? Shine ce alhina'u, abin da ake nufi alhina ko alhinna duk yana ɗauka. Ya ce nabtun yuttakhadhu warquhu lil khitab, wani tsiro ne wanda ake riko da ganyensa, ake amfani da ganyensa a yi ƙunshi, shine dai lalle ko? Amma mu yanzu lallen ake da shi yawanci kaman ba shi ba ne ko? To amma dai ku rinka wannan na iyaye da kakannin, an ce yana magani. Ko mutum na ɗan kankara sai kaga an sa mai ya abu. Su kuma waɗannan chemical ɗin a ɗan rinka bincikawa, ka aje a samu wanda ke sa kuturta ba a sani ba. Daga zana hannu kuma a yanke hannu, kaga an samu matsala. Eh, Allah ya tsare. Faqalat, sai na Aisha ta ce mata kana habibi sallallahu alaihi wasallam. Kaji habibin gaskiya, ba 'yan habibtis ɗinku na 'yan social media ba. Eh, su ma ɗin duk Allah ya musu albarka, suna ƙoƙari, kada su a yage su ji musu yage fitina. Eh, da su malama Zainab Jafar ko? To duk Allah ya musu albarka, Allah ya kare su daga sharrin zamani da rayuwa baki ɗaya, Allah ya ji kan iyayensu kuma ya mazuriyansu albarka, suna ƙoƙari. Ta ce masoyina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu launuhu, kalan lalli yana bashi sha'awa, in ya ga mace ta yi yana burge shi, amma kuma wa yakrahu rihahu, yana kyamatan kanshin, bai san kanshinsa. Amma fa ki sani walaysa bi muharramin, ba abin da Allah ya haramta ba ne. Ta yi kila shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne baya so, wani mijin shi kuma kila yana son haka. Suna wata muhadara da muka a Shehu Giwai, ado da kwalliya ko? Eh, su awaji na nan suna ta yada ta. Ba haramun ba ne alaikunna akan ku ku mata. Baina kulli haidataini, ku rinka yin sa tsakanin kowace haila guda biyu. Ma'ana akalla dai yana da kyau a wata ki yi ƙunshi so biyu ko so ɗaya. Aw inda kulli haidatin, shine ma'anan ko so ɗaya ɗin. Tsakanin haila ya zamto kin yi ko so biyu, haila biyu ki so ɗaya, ko kuma duk sanda kika haila ɗaya ki. Ma'ana dai bai kamata mace ta rinka kwana 60 ba ta yi ƙunshi ba, in ji na Aisha radiyallahu anha. Kuma wallahi wasu matan fa da matsala. A so babba ma. Da waye muka je mai na cikin ku, Aminu da kai ne? Na ce musu ƙazamiya ce duk matan da zanin gado ke kwana 3 bata canza ba. Da suka yanka wani ihu a masallaci sai da na ɗauka transformer ne ya fashe, ashe wai magana ta ce. Haba. Ai asalin mace in ta cika mace zanin gadon safe daban na yamma daban. Amma ha? Ko kuma ta shafe ku ne wasu? Shi tsafta da kwalliya ba kuɗi ba ne shi. Ba kuɗi ba ne. In mace tana da tsafta, tana da tsafta. Wata za ka ga da kuɗin amma ba ta da tsafta, ko ba ta iya ba. To gashi na Aisha har alfahari take da mijinta cewa yana son haka. To ke ma sai ki amfani da makaman ƙare danginki, ki ga yadda za ki shawo kan mijinki. Wasu mazajen suna fita gida da wuri ne saboda gidan baya musu daɗi. To Allah ya shirya gaba ɗaya kuma ya sa gidaje su yi daɗi yadda ya kamata. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito. Hadisi na gaba a babin Malai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam limra'atin. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ma wata mata ikhtadibi ko ki yi ƙunshi. Ga ina a ƙasa ya ce ma'anansa shine talawwini bil khitab, ki mahanninki ki sa masa launi ta hanyar yin masa ƙunshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tatruku ihdakunna al khitaba hatta takuna menene yaduha ka yadir rajuli, ya ɗayan ku take barin hannunta babu lalli har sai ya koma kaman hannun namiji mai faskare. Shi namiji ana so a ga jijiyoyi ruɗu-ruɗu a hannunsa, wannan daidai ne. In za a kira sallah daga nan hakwaru ko babu wuta a jimuryan shi, wannan namiji ne na gaske. An fahimta? Wanda aka ce ku ɗauko su, shi zai zo da mutum a kafaɗa. In aka ce ku riƙo shi, in shi za a kama ya tsere a kasa kama shi. To amma ita mace ado da rauni shi ke mata kyau. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haka.
Wannan alkhitab din yace shine ma yughayyiru bihi al-lawn min hina'in, shine abin da ake amfani da shi a canza launin, ake canza launi da shi na daga abin da ya shafi ƙunci ko lalle din. Annabi sallallahu alaihi ya ce mata ku rinka yin wato lalle, yana da kyau. Allah ya ba ku ikon yi. Su kuma maza Allah ya sa in kun yi na 500 su ba ku 2000 su ce ku riƙe sauran ku sai kati. Masu me? Masu me kika ce ana Fatima? Wanda suke Allah ƙara musu buɗi? To amin. Wanda ba sa yawa mama, Allah shiri masu yi kuma su fara. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha ya ku ƴan uwa, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna imra'atan maddat yadaha ila nabi sallallahu alaihi wa sallama bi kitabin. Wata mata maddat yadaha, ta miƙa hannunta ila nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya kai hannunta gurin annabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabin, dan ta bashi littafi ne ya amsa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaisawa da mata. An fahimci maganan ko? Eh, bai gaisawa da mata. Ko da suka zo masa mubaya'a bai yi haka ba. Su ko ƴan shi'a kaga duk yi suke yi, kuma ƙaryan san annabi suke cewa suna yi, ba gaskiya bane. Mu ahli sunna mu muke son sa da gaske. To da ta miƙo hannunsa da nufin ta bashi littafi, faqabada yadahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam qabada yadahu ay imtana an akhadhi alkitab, sai ya ki, ya janye hannunsa, ya naɗa hannunsa, ya ƙi karɓar littafin. Maimakon ya amsa sai ya ninke hannun ya ƙi amsa. Jama'a kuna ji? Faqalat, sai ta ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa wani mummunan abu nake nufin ka da shi ba, ba wani abu ne a raina ba. Madattu yadi, hannuna ne na miƙo maka, ilaikal kitab, kuma ilaika bi kitabin, na miƙo hannuna gare ka ne da littafi ne zan miƙa maka. Falam ta'khudhu, sai baka amsa ba. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata magana dan ta gane darasi ake so ta gane, ai ya fi ta sanin littafin ne a hannunta. Akwai abin da yake so ta gyara ne, kuma kana so mutum ya gyara abu wani lokaci sai ka yi abin da zai tattaro hankalin shi. Kila da ya karɓi littafin sai ce to amma ki rinka yin ƙunshi, ba lallai ta samu, sai ce to naji. Amma kin karɓar littafin ya sa yanzu hankalinta zai dawo jikinta, kuma za ta ga girman maganan da zai faɗa mata. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inni lam adri, to ai ni matsalan ban sani bane, ban gane ba, a yadum ra'atin hiya am rajulin, wannan hannun da aka miƙo min littafi da shi hannun namiji ne ko hannun mace ce ko na namiji? Qalat, sai ta ce bal yadum ra'atin, manzo Allah hannun mace ce, mace ce ni. Qala, sai ce law kunti ra'atan, da kin cika mace yar birni, yar Zaria, la ghayyarti azfariki bil hinna, da kin kukuna mun hasada ne. Ai matan Zaria first class ne. In wani ya musa duk ƙasan Zazzau, Allah ya musa albarka tare da sauran ƙasashen gaba ɗaya. ‘Yan Gombe tukuna. Ya ce da na ga kin canza azfariki, kumbunan hannayenki, bil hinna'i, da ƙunshi. Eh, a to su bari na zo Gombe na musu nasu. An gane ko? Ya ce da mace ce, da kin amsa sunan mace, ai da ya kamata in ga hannuwanki da kala a hannunsu. Rawahun Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito. Babi na gaba, alhathu ala nikahi. Babi na nawa kenan? Na bakwai. Kun tabbata? Eh, na yadda. Akwai haƙuri. Babi na bakwai yana magana akan alhathu ala nikah, kwadaitar wanda musulunci ya akan a yi aure, saboda annan sallallahu alaihi ya so ya alfahari da mu a yawan al'umma idan muka yi ma al'umman tarbiyyar da ya kamata. Sannan muna so mu rinjayi waɗanda ba mu ba a yawa na ƙarfin tattali. An Ibn Abbasin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas. Kaga wannan babin ba ruwan shi da masu family planning. An fahimta ko? Ba su da rabo a nan. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya ƙulu, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance yana cewa la sarurata fil islam, babu gwauranci da tazuranci a musulunci. Musulunci bai yadda kai zaman ɗoɗar kana goro ba. Sai giwa kana buƙatar kai kwamitin aurar da tuzurai. Eh, sarura ya sauke nan ba a ƙasa ko? As-saruratu shine al-muradu biha huna, abinda ake nufi da wannan kalmar anan shine al-inqita'u 'anin nikah, mutum ya ce shi ba zai aure ba. Ana samun wannan a maza da mata.
Wani namiji ya ce shi wallahi ɗawainiyan ne baya so. To kila ɗanka na farko shi arzikinka aka liƙa a jikin shi, ka bar shi can pending kana ta shan wahala. Da ka haife shi da ya zo ma da arziki. Ko ba ku yadda ba? Eh mana. Wallahi tallahi. Ai malam, haihuwa jari ne, ko haihu jama'a, ku yi tarbiya, ku roki Allah ya musu albarka. Shine ƙarshe. Wanda ya ce su zo ya tanaji abin da zai ba su. Kuma wallahi sai ka ga riban su, ko aje ko a dawo sai ka ga sai sun ma riba. Ko ka ga jarabawa sai ka ga cinyewa kuma. Eh, to me abin tsoro? Alhalin daga duniya sai Kaduna, mun zo Kaduna sai aljanna. Kowa ya saki hankalinsa ya dogara ga Allah. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Maza kar a ji tsoro, ai abin da Allah yake so. To su ma mata suna da irin nasu laifin. Wata musamman kila ta aure ta ce ai mazan ne mugaye, ba su gara kai zaman ka lafiya. Ina zaman lafiya babu, ina zaman lafiya kina ta rikici da yara akan cokali. Eh? Ina ga zaman lafiya kuna fasin fasin din zanin sallah. Ai da matsala. Jama'a kuna tare da ni? To Allah ya auren mun da ku duk in muku walima. Eh, a ashe kuna da yawa. To za a zo a yi kwamiti. Jama'a muna tare ko? Wannan malam ya ce shine al-inqita'u anin nikah, mutum ya yanke ce ba zai aure ba. Wata madhhabu bi madhhabi rahbaniyati, mutum kuma ya rinka bin hanya irin hanyar fada-fada na kiristoci, annasara, irin malaman kiristoci su ne wanda suke cewa ba sa aure, kuma su ma wallahi ƙarya suke yi. A nan kasu akwai wani irinsu da ya taɓa mana lecturer na wannan skill, ya sunan shi, GST ko me ake ce ma course ɗin nan, conflict menene, me resolution, conflict resolution. Shine ya zo wannan cocin da ke kallon kasu, shine a cikin cocin akwai wanda shine shugaban su gaba ɗaya. Ya ce shi baya aure. Abin da ya ban dariya ya ban mamaki, Kirista ta miƙe ta ce to amma kai ɗan iska ne. Wallahi a gaban shi ta ce in dai kai baka aure to wallahi kai kirista ne, kuma kai ɗan iska ne, kuma kirista ce. Kuma ya kasa cewa ba haka ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wannan. Zuyina linnasi hubbu shahawat. An riga an sa mutane ko dai mu ce kawar da sha'awarsa ta inda Allah ke so, ko ya je ta inda Allah bai so kuma ya sha azaba. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu. To shine a nan malai kawo ke cewa farrasul sallallahu alaihi wasallam ya kul, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar rahbaniyata lam tuktab alaina. Rahabaniyanci irin bauta wa Allah a yanke mutum ya ce ba zai aure ba kawai sai bauta, ba ɗaukan nauyin iyali, shi ma ibada ne, mutum ya yanke ce baya yi. Lam tuktab alaina, ba a wajabta mana ba ko ba a rubuta mana a cikin littafin da aka ba mu na alkur'ani cewa mu riko da shi ba. Wa tarku zawaj, sannan kuma barin yin aure, minar rajul wal mar'a, wanda ya bar auren nan mace ce shi ko namiji, khurujin alal fitra, to ya fita daga tafarkin da Allah ya halicci dan adam a kansa. Kuma Allah ce fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Yana ƙoƙarin fita daga abin da Allah yake so kar a fita daga cikinsa. Wala yatrukuhu illa ajizun. Dan haka ku sani a shari'ar musulunci abin da ake so kowa ya sani, ba wanda aka yadda ya bar aure ba zai yi ba illa ajizun, sai dai wanda ya gaza, kila bai da lafiya, kila bai da wadatan da zai iya yin auren, ba kuma irin wadatan Najeriya ba, a irin wadatan shari'a. Dan mun gani mun haɗu da wani yake cewa shi ya za ya kinkimo aure, kuɗinsa ba su wuce, jarinsa bai wuce miliyan 8 ba. Eh wallahi akan ƙara yaro ɗin nan na badara, wani ɗalibinmu ne ya wuce, assalamu alaikum, muka gaisa. To abokin abokina ne, ashe shi abokina ne ya san ɗabi'a ne. Shi kuma wani ɗalibin namu mama ‘ya'yansa kusan 4 lokacin, kuma ka gan shi tabarkalla duk ya ma fi mu kyan gani. Yi mana sallama, yana wucewa sai abokinmu ya ce ka gan shi fa ‘ya'yansa nawa? Na ce 4 kenan. Sai ce what? Ka ce ‘ya'yansa 4. Ya ce wallahi bai da hankali yaron nan, malam ku yi mai faɗa. Ku yi mai faɗa, me ya faru? Ya ce malam wallahi bai da hankali, duk mutumin da yake da less than 8 million ya kinkimo aure. Shi fa lokaci ya tashi shekara 40. To kun san da matsalar take? Sai ya samu 100 million ɗin, sanda ƙashin shi aka fara cewa ka kiyaye shan siga, ka zuwa auna idanka, lokacin yaron shi shekaran shi 7. Ka tara duniyan ko hankali bai da shi, bai ma san ciwon kanshi ba. Dole wahalar da ka sha wasu zaka miƙa maka tafi ka bari a hannunsu. Kana tausayin shi yana tausayin ka. To amma haihuwan wurin fa, ko ta ya kaɗa ko buhun dawa a shigo da shi tsakar gida ba ka mora haihuwa ba? Ka mora.
Saboda haka ba rahabaniyanci jama'a musulunci, mu musulmai ne. Allah ya tanaji duk arzikin da zai bamu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. A lahira mun tafi ce wal akhiratu khairun. Shikenan. Da haka musulmi kai ji tsoron wani abu wanda ba Allah ne ce a ji tsoronsa ba. To shine anan sai malaika ce duk wanda zai bar wannan sai dai idan ya kasance ajizun ghairu mustati', ya gaza ba zai iya ba, gazawa ko ta lafiya ko ta tattalin arziki, au fajirun, ko kuma ƙarshe dakatar da mutum gaskiya akwai hanyar da yake bi da bai yi auren ba. To wannan Allah ya tsare ya shirya. Kama qala Umar, kama yadda wannan magana ce ta Sayyidina Umar, maganar da malam ya faɗa. To da yace mun gama da wannan sai hadisi na gaba ko? Malam yace an Abi Najihin, an karɓo daga Abi Najih, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce miskinun talaka ne, miskinun fakiri ne, miskinun talaka ne fitik. Waye shi? Ya ce rajulun laysat lahu imra'atun, duk mutumin da bai da mace mana. An fahimci magana? Ya ce duk mutumin da bai da mace talaka ne, talaka ne, talaka ne, akwai abin da ya rasa, akwai abin da ya rasa. Ku bani a tunaninku menene abin da ku kawo guda ɗaya cikin abin da zai rasa ɗin. Natsuwa. Allah ya miki albarka. Bai taɓa samun natsuwa ba, saboda Allah ya faɗi cewa auren yana haifar da me? Na natsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce me? Litaskunu ilaiha, dan ku natsu zuwa gare ta. Malam sai kaga mutum ya fito wanka da kumfa cikin kunni. Har sai ya fito waje zai fara muhadara ana ya shek akramakallah ga kumfa a kunni. Ko ka ji an ce dan gyara singlet ɗinka, ƙato ne to ba me shi. Ai malam azaba kai azaba kai kwalliya ba wanda za ta kalle ka ta ce kayi kyau mai gida. Aba malam ka zo ɗakin mutane ka ga cokali a cikin bokiti, me kai wannan bala'i? An samu matsala. Ha? Shanti da ruwan bayi, kai subhanallahi. To a kiyayi corona. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miskini ne. Kun ga fa'ida ta ɗaya shine zai rasa natsuwa. Inda za mu tsaya mu ta tunani za mu ciro abubuwa da yawa ƙarƙashin hadisin nan. Wani abu da yanzu ya ɗarsa sa tunani na shine daga cikin miskinancin shine baya samun ladan ciyarwa. Ba a buɗe mai ƙofan ciyarwa ba. Shi kuma Allah ya ce masu ciyarwa yarjuna tijaratan lan tabur, suna kasuwancin da na gyara zama yanzu ma zan goge ku. Suna kasuwancin da babu mai babu asara a ciki. Malam ka samu arzikin da za a ci ka zama babba. Amma duk abin da ka tara wani bai ci, wallahi baka da arziki. Kana dai da kuɗi, kana da wadata, amma ba arziki. Arziki shine abin da wani ya ci, ko da dabba ne ya ci. To wanda ko yake da aure, ai kaga ko da wahala da faɗi tashi zai ta samun wannan ladan. Don haka yana asarar lada, yana asarar lada, yana asarar lada. An kaso ka fassara miskinun, miskinun, miskinun da wannan kalma. Wa in kana ghaniyan min almali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ko ya wadata da kuɗi, in dai ba mace to bai wadata ba. Saboda wasu za su ci arzikinka da yawa, ita ɗin za ta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce loman da ya shiga bakinta sadaka ne, ko ka sa mata da kanka ko ita ta dafa ta ci da kanta, duk Allah ya baka ladan sadaka. Kaga masu aure kullum suna cikin sadaka. To an gama da maza. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo kan mata ya ce wa miskinatun, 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 ita ma talaka ce, talaka ce, talaka ce. Imra'atun, wace ce ita? Yace dukkan matan da laysa laha zaujin, ba ta da miji, wanda ko da abu ya kume mata za ta yi mai kuka ya lallashe ta. Tunda kai ta an ce ka nemo tuwo, su suna da rauni, sai ka ba su nasu fassaran ta nan. Akwai wasu damuwa a cikin zukata wanda duk duniya ba wanda ake iya faɗa ma sai abokin zama ta babin aure. Akwai damuwan da miji kan shiga ko mahaifinsa da mahaifiyansa ba zai iya gaya musu ba in ba matarsa ba. To ita kuma ita tafi wannan buƙata. Saboda namiji in ya iya riƙe mace, duk damuwarta ba ta da wanda ya fi mata shi. Ko da ana rikici da rashin abin nan da kaza, sai ka ga akwai abin da kai ɗin dai kai ne. In kana so ka gane wannan, kai ɗan tafiya kwana biyu ka gani. Yanzu kana gari duk inda kake ba za ka ga miss call ɗinta ba. In te ƙoƙari ne ruwa ya ƙare te ma flashin. Shikenan in ka ɗauka kai ma ana ma flashin? Ai duk arzikin mace, mata duk kuɗin ku kuna flashin. Me yasa? Wai menene sirrin? Yanzu za ka sa ma mace kati an jima te ma flashin wallahi. Kuma fa ta san an jima za ka ƙara sawa, har data kana sawa.
Daɗin shi kuke ji? Ko kuna ganin namu na huhun ma'ahu ne? Irin giwa ta faɗi ko? To eh? Me ka ce mama Faiza? Oh, kar ya ƙare ce ta magana. Ai wallahi har da wanda ake sa musu kafin su yi magana suna flashin. Akwai su. Mata na da ɗabi'a biyu wanda nake ganin kamar ɗabi'a su ne wanda sai dai duk namiji ya haƙuri da shi. Flashin na ciki na ɗaya. Na biyu shine kai ɗin in baka nan galibin lokacin da kai cikin matsuwa da wuya kai mata kira ɗaya kaga ta ɗaga wayanka. Da wannan ko ba ku cin karo da wannan? Ka gani? Kuma ni daɗi na da ku akwai gaskiya kamar littafi. Sai ka rasa wai suna sa wayan a jaka ne in ka fita, kuma galibi za ka baka neman su sai kana cikin matsala. To ina ba ku shawara, idan miji baya nan a rinka cire waya a silent. In kina falo ki dawo da ita falo. In kina uwarɗaka ya zamto tana uwarɗaka. Amma sai ka ga miss call 13 sai ta ce wallahi ma fa manta ne ko ina kitchen. To kitchen ɗin nan ba a zuwa da waya ne fi sabilillahi. Eh? Akwai gas? To a kawo shi kan fridge kusa da TV. Kina dai tuso kin zan musu lauya maman Yusra. Zai ƙara to kin ji ko? Wata zai ce zai ƙara kira. Ba maki kyauta zai miki kuma an rasa, ko zai tsaye miki a tamfa baki ɗauka ba. Allah ya muku albarka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa in kanat ghaniyatan min almal, ko da ko tana da wadata a kuɗi dai ba ta da aure, to a wurin Allah ba ta wadatu ba. Har yanzu akwai abin da take nema, shine ƴaƴan da za ta haifa don su ji kanta su ji tausayinta. Kai ba ma wai don ƴaƴa su girma a more su ba. Mace idan tana da ɗa kawai tana da aboki ko tana da ƙawa. Haka nan zaka je tana ta hira da jariri a ɗaki. Abin da shi namiji sai dai ya yanka ihu ya ce ku zo ku ɗauki yaron nan. Shi ƙarshen ƙoƙarinsa kenan. Duk ƙoƙarin namijin ya ɗauki yaro da wuya ka ga ya minti 5 za ka je na karɓi ɗanki, dan Allah ka ji, karɓi ɗanki. Sai ka ce an je hoshi daga sama, kai ma ɗanka ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito. Hadisi na uku, minti nawa rage? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, minti 8 ko? An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama almutabattilina min ar-rijal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma waɗanda suke yankewa su ƙi yin aure a cikin maza. Almutabattilin ya sauke a ƙasa, wal mutabattilati ya ce almunqati'ina wal munqati'atu aniz zawaji, wanda ke cewa shi ba zai yi aure ba kwata-kwata, ya yanke ma kansa, ko wanda za ta ce kwata-kwata ba za ta yi aure ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda suke da wannan siffar. Allah ya sa mu dace. Alladhi yaqulu, irin mutumin da zaka tarar da shi yana cewa la yatazawwaju, shi ba fa zai yi aure ba, matan ma duk sun zama abin da suka zama. A to mahaifiyarka fa mace ce, in ka zage su zai fara cinka a gida ne. An gane magana? Wal mutabattilati minan nisa, haka nan wanda ta ce ba za ta yi aure ba a cikin mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nisanta ta da rahama, saboda tana ƙoƙarin koyi da nasara ne yanda muka ji a hadisin baya. Allahi, irin matan da zaka ji su ya kulna suna cewa zalika, su ma ba za su yi aure ba. Ga su nan kuma yanzu wai duk su ne suke koyar da matan mu darasi. Ka ji wata ta tafi Ingila a yi taron an bawa na sarkin kaza, ciyaman ɗin kaza, dukkanin su yawon duniya suke, kuma suke koyar da mata zaman aure. Wai kuma kaga matan saboda wawanci duk sun tara lokacin su, su suke kallo. Su suke kallo. Na taɓa wata rana a nan gidanmu ina kallon TV ana hira da wata 'yar fim. Wallahi Allah shi kanshi mai tambayan ba da son rai mata ba a yanda alama ya nuna. Tana maganin da ake warware matsalolin aure, ai shi miji in ya fahimci kaza mace te kaza, kaya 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 kamar mazar kwaila saboda daɗin baki. Can sai ya ce to masu sauraro za su iya so su je ko la'alla ‘ya'yanki nawa kuma da mai gida miji. Sai ce ka san abin daga Allah ne, daga Allah? Ke ma daga gare ki ne ‘yan rainin wayo. Daga gare ki ne sannan daga Allah. Wai wallahi an dai yi amma Allah bai kaddara zaman ba ne, Allah dai ya kawo rabuwa. To dai wannan zaka gani ba ta taɓa, namiji ba zai taɓa burge ta saboda ta ga maza da yawa, ta san maza da yawa, kuma tana mu'amala da maza da yawa. To saboda haka samfulin za ta yi, in yanzu ta ga wannan za ta ga wanda ya fi mijinta, in ta ga wannan za ta ga wanda ya fi nata, sai ta fara raina nata. Shi kuma in ya amsa sunan namiji ba zai ɗau raini ba, sai abu ya lalace. An fahimci wannan ko? To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan malai ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito.
Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadisi na huɗu ƙarƙashin babin an karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta gari. Wace ce mace ta gari? Ya faɗe ta wani hadisin ko? Wanda in ya kalle ta tana faranta mishi mene? Rai. In ya umarce ta tana masa biyayya. Kar ta ce ni fa an daɗe ana mun wabi, kar a wani haɗa ni da Allah a cuce ni. Allah ne zai cuce ki? Inda kin yadda da Allah aka haɗa ki, ina batu? In dai Allah ne da gaske, ai ba maganan cuta. Wal khairu kulluhu bi yadai, duk alheri na wurin Allah. To wanda idan in baya nan sai ta tsare mishi mene? Kanta da dukiya. Da dukiya. Yanzu wallahi har yanzu mata suna da wani ɗabi'an jahiliya na leƙowa bakin ƙofar gida da ɗaurin ƙirji na zani. Ko jiya sai da na ci karo da wannan mummunar ɗabi'ar. Na rasa abin da ya safi mata suke wannan haukan da rashin hankali. A wurin mace san ba matsala ba ne ta tsaya ta get tana magana da wasu, alhalin wata ma wallahi ba riga a jikinta, ko da rigan ko kallonta kai ka san ba tufafin kirki ne a jikinta ba. Wannan tozarci ne da kaskanci kike makanki da 'ya'yanki da mutuncinki, ba daidai ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi mace ta gari wanda take masa biyayya, take duk abin da ya faɗa ɗin nan, faqad a'anahu ala sharti dinihi, to Allah ya taimake shi akan ya cika rabin addininsa tab, ya kai inda Allah yake so, ya samu 50%. Sharti ya sauke a ƙasa, ya ce nisf, ana nufin rabi. An gane ko? To sai ya ce falyattaqillaha fi shatril baqi, to mutum ya ji tsoron Allah a sauran rabin da ya rage masa, ya ta sallah da tauhidi, yana sadaka da ambatan Allah, zai je aljanna insha Allah. To kaga ko a nan mutum ya ƙi yin aure, ko ba a can ba a yi la'anta ba, ko wannan ya sai sa mutum ya kwaɗaita. Na biyar wanda nake ga sai mu tsaya a kansa shine an Abi Hatim Al-Muzani, an karɓo daga Abi Hatim Al-Muzani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce lallai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Idza atakum, idan ya zo muku wane, man tardawna dinahu, duk wanda kuka yadda da addininsa. Atakum din can malam ya ce idza ja'akum, idan ya zo muku, man yakhtubu ibnatakum, wanda yake neman diyarku da aure, wa kana ghaira muntahimin fi dinihi, ya zamto ba a tuhumansa addininsa, an san masallacin da yake sallah ahli sunna ne shi, an san malamin da ke koyar da shi a wurin malamin sunna yake karatu, ba zare yake zuwa ana sa baƙaƙen kaya ana zagin sahabbai ba. Daga na ke gane addinin mutum, inda yake ibada da inda yake koyo ibada suke tona addinin mutum. A duba da kyau. Wani a garinmu muna yara aka da ya je ma aure, na san gidan, aka ce dan izala ne, ba za a bashi ba. Shi kuma Allah ya jarabe shi da santa, Allah ya sa ita ma tana son shi, kawai sai suka yi mitin da wanda yake nema. Wallahi in fa kana zuwa da dangalallen wandan nan, billahi lazi ba za a baka ba, ko zauren ba a da shiga, ko zauren gidan su taɗi. Aka kira shi aka ce kai in fa kana izala ba za mu baka ba. Ya ce baba izalan ne matsala, ya ce to ni ko na daina ta. Ya ce wannan wanda, ya ce daga yau baka ƙara gani na da shi. Sauke wando aka sa rana ana ɗaura aure da nan sun zo gaisuwa sai gashi da daga. Ya ce izala a gidan ne, ya ce baba yanzu na fara izala. Ya ce to ai kayi abin arziki ɗan nan ba komai, Allah ya sa mu dace, saboda ya bi hanyoyin makaman ƙare dangi. To kuma haka ake yi, udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yanzu ya zama tarihi, su ma gidan da sun rikide izalan suke yi, an gama. Eh, sai na ƙarisa hadisi ne ko za ka mutu. Wa khuluqihi, da kuma aka yadda da addininsa, ana gane da ɗabi'unsa, ana gane ɗabi'un mutum ta hanyar suwaye abokansa da kuma makwabtansa. Saboda shi makwabci duk yanda ka so ba ka yi ɓoye mishi halinka ba. An fahimci magana? Makwabci na sanin halin mutum fiye da ɗan uwansa na jini. Sannan kuma aboki, mutum bai yadda ya rayu tare da wani sai in suna da wani abu da ya haɗa su. Daga ran da abin ya raba su zaka ga sun rabu. To wanda suke tare a sanda ya zo, ta nan ake ganewa. Kar ki je kuma kwaɗayi ya riga ya rufe miki ido. To mu an ce dai ne mu binciki suwa abokanka, shi ɗin za ku tambaya? Shi zai ce muku bai da gaskiya ne?
Ba ai wata 2 ba wata ta kira ni, dan Allah akwai wani na neman auren cousin ɗinmu ne, kaza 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 kaza. Allah ya sa dama ni ban su da baka irin wannan. Na ce mata to Allah dai sa a dace, muna so ne ka ɗan bincika mana. Ce to zan duba in gani sai mu waya daga baya. Daga nan kawai sai gashi yi mun message ce ai an ce mun kai aka tambaya kai bincike game da ni. Na ce la ilaha illallah. Wa kun fahimci maganan kuwa? Shine ake bincike a kansa ba. Wai har an je an gaya mishi wanda suke binciken fa suka tambaye ni, Allah ya sa komai ban ce ba. Sai gashi wasu je suna ce mishi ai ma mun tambayi, an tambayi Umar kaza kaza kaza, shine ake bincike game da kai akan shi. Kaji bakatsiya. Yanzu da ne tuntuban baki me zai ba sun lalata alakan mu ba? Shine ce ai sun faɗa, su ma sun ce sun fahimci dai ka ba da goyon baya ne shiru. Na ce Allah ya zace, Allah ya taimaka, na samu na saɗaɗi. To abokai ake kallo, su waye abokan shi kawai shine magana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ankihuhu, ku bashi aure. Duk wanda ya zo ku bashi aure, wa illa in ko ba ku bashi ba, illa taf'alu, in ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ard, wannan hana shi zai zama fitina ne a doron ƙasa, wa fasadun kabir, kuma zai zama barna mai girma, saboda suna iya zuwa su abin da ba a sani ba. A wata riwaya ta ce fasadun arid, mai faɗi. To a ƙarshe da malai sauke nan ba ce fa ankihuhu, ku bashi aure, ya ce ai abin nufi shine zawwijuhu, ku aurar da shi, li'annahu tuqasu ahliyatur rajuli ala zawji ala tazwijihi ko imra'atun bimada malihi min dinin wa khuluqin. Ana wato ana auna cancantan mutum ne da a bashi aure, a aurar masu da wata ta abin da yake da shi, malahu, abin da yake da shi, ba malihi ba ne ana yana malihi dukiya, malahu abin da ya taka yake da shi, min dinin na addini, ya addininsa, ba menene abin account ɗinsa ba, ba ina yake aiki ba, ya batun addini. Sana'a kam dole a nemo ta a sayin da za a ciyar, amma ka a fara tambayanta. In kuka fara tambayan sana'an shi, kuma mutuncin ku zai zube a idan shi, sai ya rinka jin kaman siyanta yayi. Dan haka ran da ya ga wanda ta fita zai iya siyo ta ya ije muku taku. Ai haja ce, kasuwar buƙata ta kawo ku, da haka shi ma ya sa abin da ya zo da ku shi kenan. Allah ya tsare mu. Wa khuluqin, da kuma abin da yake da shi na ɗabi'a. Fa idza kana za dinin wa khuluq, idan ya kasance yana da addini yana da ɗabi'a, fala yanbaghi an tarfudu tazwijahu ay ibnatakum, kada ku kore ku ki ba aurar da shi diyarku idan kun tabbata yana da addini da ɗabi'a. Li'anna zalika, domin wannan hana shi auren, yu'addi, zai iya haifar ya kai har zuwa ga ilal fasadi, a samar da fasadi, wal fitna, da fitina, fil mujtama, a cikin al'umma, cikin society. Mala ya ce laqad ta'awwadatin nisa an mene an yakhtarna libanatihim sahibal mali aw al jahi aw al jamali ko ya ce laqad ta'awwadatin nisa, a wannan zamani da muke rayuwa mata sun riga sun saba, ya zama musu ɗabi'a, ya zama musu jiki, an yakhtarna libanatihim, su rinka zaɓen ma 'ya'yansu sahibal mal, mutumin da ke da kuɗi. Sai ka ji ana ai wannan tun tana jaririya, ka ji ana ai wannan matar gwamnati, ko ba haka ba ne? A ce ba za mu ba kowa ba sai gwamna. To gwamnoni nawa ne suka zama talakawa sai da aka taimake su? Kun fahimci magana? Kuma wanda za a bashi bai da shi su girma tare ya fi girmamawa fa galibi, saboda aka zama mishi ma karfan kafan da shi ma ba zai iya ce ba zai yi ba, ko bai so dole yi wani abu, sama da wadda kawai ta window ta shigo kuma ta ce za ta yi kaba kaba, tuni zai ture ta. Saboda waccan da suka rungumo juna suka dinga faɗi suna tashi tare ɗin, to a ɗabi'ance ma ba zai iya ya zo ya muzanta ta ya maida ta baya ba, sai dai yana da ɗabi'a ta rashin tausayi da dabbanci, amma ba zai yiwu ba. To shine a nan malai yake cewa su matan sun saba kawai suna zaɓen mai kuɗi ne, awil jahi ko matsayi. A ce ai ɗan gidan suwana ne, yana gama karatu za a samu mai aiki a Abuja, shi ai samun aiki ba zai mai wahala ba, aikin na Allah ke ba da shi. Wasu ma sun gama har yanzu suna labor market. An gane ko? Sai malam ya ce awil jamal, ko kuma kyau, a ce ai wani in ta aure ta za a samu tsatso mai kyau. Fir'auna ma ba mummuna ba ne, ko ba shi kenan ba? Fir'auna ba mummuna ba ne, ba a awo da wannan. Kuma dukkan mutum mace ko namiji ka bari tsufa ya rimbabo shi ka gani ina kyan yake. Tambayi wanda suka yi tashan kyan a baya yanzu ina aka kwana. To da haka ba a ɗora abu abin da ke zuwa ya gushe. Dunan nazari, suna zaɓen ma matansu irin waɗannan, ‘'ya'yansu irin waɗannan mazaje ba tare da sun zurfafa tunani ba.
Aw itibar, ko kuma ba su lura ba, ila dinihi, akan menene, ba su tunanin addini ba, su lura da yake addini ba, wa khuluqihi, ya ɗabi'unsa suke. Wa hadha yukhalifu irshadur rasul, wannan yin haka idan mata suka yi haka yana saba ma shiriyan manuniyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Dan haka nan ku sani, faman kanat turidu libnatiha zawjan saliha, duk wanda take son ma yarta miji nagari, wa sa'adatan fil hayati, take son ma yarta kwanciyar hankali da rabauta a rayuwa, azzaujiya, irin rayuwar aure, fa alaiha bi sahibi dini wal khuluq, to ya dace a gare ta ko ya zama wajibi a kanta ta zaba ma diyarta wanda ke da addini da ɗabi'u. Wa bihima, domin da addini da ɗabi'a mai kyau ne, yahsulu ta'awun ala ta'atillahi, ake samun, ake isa zuwa ga taimakekeniya a wurin yi ma Allah biyayya. Idan mace na da addini, miji na da addini, sai kaga komai yayi kyau. Lokacin da bai da shi sai kaji ita take lallashin shi, shi kuma lokacin da yake da shi sai kaga shi ke tausayinta. An fahimci wannan? To shine malaika wannan ya ce wurin yi ma Allah ta'ala da'a, wa tahdhibil walad, kuma ya zamto an tsarkake yaro, irin an wanke shi ya taso tas, magana zai ji mai daɗi a wurin iyaye, zai samu ilimi da sauransu a wurinsu, wanda yake waladu salih, da haka zai zama ɗa nagari da in yi maka addu'a bayan rasuwa Allah na mutum gafara. Wasa'adati fi hayatihima, kuma ta hanyar zaɓa ma mace miji nagari ne suke samun rabauta a rayuwarsu duka su biyun, azzaujiya, irin rayuwar aure. Fa in ahabbaha, amfanin da yasa aka ce ki zaɓan maɗiyarki mai addini shine idan mijin yana santa, akramaha, zai mutunta ta, wa amalaha, kuma zai mata mu'amala, mu'amalatan hasana, mu'amala mai kyau, wifqa ma yumlihi, gwargwadon abin da suka ɗora shi. To ga abin da suka yi mene, suka ɗora ɗan a kai na abin da ya shafi dinuhu, addinin sa, khulquhu, da ɗabi'unsa. Sai malai ce wa in karihaha, idan miji baya son mace amma yana da ɗabi'a mai kyau, yana da addini, wa in karaha ba'da zalika, daga bayan lokacin da ya ji baya son ta, lam yadurruha, ba zai cutar da ita ba, wa lam yazlimha, kuma ba zai zalunce ta ba. Jama'a mun gane? Allah ya taimake mu. To ina ga sai mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tashi a babi na nawa za mu tashi? Na 8 insha Allah ta'ala. Abinda muka malam kalmomi ba ka gaisa da yan uwa ba? Eh, bismillah, ya kamata. A'a, akwai Malam Ibrahim Shehu Giwa, kamar yadda na faɗa, shi yake da Shehu Giwa Academy. Husaini na kenan, ko in ce dan uwan da mahaifiya ɗaya ba ta haife mu tare ba. Don haka nan zan so ka zo ka gaisa da mutane, ko ba gaisa da su ba ni ma ba zan je makarantar ka ba. Za mu ba shi insha Allah 'yan mintuna, malam ya gaisa da mu, ya mana ya tofa mana albarkacin bakinsa insha Allah. Nan za ka dawo saboda mic. Alaikum assalam.
A'udhu billahi bismillah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Lallai wannan makaranta ku yi ma Allah godiya. Na san bara malam yana can Gombe ba a samu wannan albarka ba, amma bana Allah ya zo nan mana da malam a garin Kaduna, wanda gashi da dama muna amfana. Da yawa za su so haka amma Allah bai ba su dama ba. Don haka nasiha ta a gare mu shine karatuttukan da malam ke mana, kada mu bar shi a duniyan saurare, mu dinga maida shi duniyan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kayi bushara ga bayina wanda in suka saurari karatuttuka da lakcoci irin wannan suna bibiyan shi su ɗabbaka shi mafi kyawun bibiya, mafi kyawun aikatawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika alladhina hadahumullah, wa'annan su ne wanda Allah ya shiryar da su, wa ulaika hum ulul albab, kuma wa'annan su ne ma'abuta hankula. Don haka muna addu'a da mu da malam Allah ya mana tarayya a gidan tsira, Allah ya saka masa da alkhairi, mu ma Allah ya cika mana ladan zuwa mu saurara. Lalle lalle ba ƙaramin albarka ba ne. Kuma wannan Ramadan da muke ciki, mun san halin da ƙasar nan take ciki na matsala na yunwa da tsanani. Kada mu manta da sanya ƙasan addu'a. Wannan wata wata ne na ansa addu'a. Sa'an nan ga matsalan tsaro. Na sa a jihar Kaduna kawai a wannan satin akwai yara 'yan makaranta 'yan primary da aka ɗiba sama da mutum 270, aka zo aka ƙara ɗiba aka juro sama da mutum 60. Wato a dai sati ɗaya an ɗiba wajen sama da mutum 500 a ƙasar nan, wanda abin Duk wani mai hankali yana sosa mai zuciya. Kuma abin da zai fi damunka shine ba wani wato tsari na ganin za a magance wannan abin nan kusa. Abin Allah ne kaɗai zai iya kawo mana ɗauki. Don haka mu sani wayannan fitintunun da ke damun mu a yanzu ne suke haka, ba mamaki gaba Allah kaɗai sai inda za su kai. In ba mu dashi da addu'a ba, mun gyara halayyarmu, Allah kaɗai san inda za su kai. Allah ta'ala ya kuɓutar mana da wa'inda ke hannun wa'innan miyagun. Su ma miyagun Allah Ubangiji ya shirya mana su, ya dawo da su kan hanya. In ba masu shirya ba ne, Allah ka fi mu sanin da za ka yi maganin su, ka mana maganin su. Amma lallai ƙasar nan na cikin wani hali da lallai lallai tana buƙatar mu addu'a, mu koma ga Allah, mu tuba ga zunubanmu, da fatan Allah Ubangiji ya wanye mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. An ce gaisawa zan yi.
Masha Allah. Karfe nawa ne muhadarar mu?
Karfe 10 insha Allah.
Karfe 10 ne ko? Insha Allah. Ran Lahadi. Zan iya magana?
Farko.
A ai ko zauna ne ko a tashi da ne. To kamar yadda na sanar, za mu muhadara a Shehu Giwa Academy insha Allah ranar Ramadan. Yana nawa ga wata kenan? Yau muna 4, Juma'a 5, 7 ga watan Ramadan insha Allah, ƙarfe 10 na safe a Shehu Giwa Academy wanda yake number 1 ɗaya ko in ce Alkali Road, Badarawa, kusa da asibitin yara na Badarawa. Mun san makarantar sananniyar makaranta ce. Sannan na biyu, za mu sake sanar da account number mu na marayu. Muna gani mutane ɗin sa gudunmuwa daidai gwargwado, muna fatan za a sake ƙaimi da ƙarfin gwiwa a kai. Account number mu shine 0026264944, Stanbic IBTC. Sunan account kuma shine Mu'adh bin Jabal Foundation. Sannan account ɗinmu na biyu na First Bank shine 2034569838. Wannan shine account ɗinmu na First Bank, shi ma suna account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai bayan Allah da suka kawo, akwai wanda ta kawo taliya katan ɗaya, akwai wanda ta kawo kaya na mata, akwai wanda ma ta kawo atamfa, duka suna nan. So za mu tattaro su, Amira na baku, sai a rinka rubutawa. Kuma insha Allah za mu sa ranar da za mu rabon kayan da kuka tara, saboda musamman kaya, idan akwai kaya a ciki ya kamata a ba su da wuri su je su ɗinka. Duk da bana abincin ma kansa mun ga dai sai an haɗa da addu'a. Kamar yadda muke faɗa, abin da ake tarawa a Ramadana kusan shine abin da ke riƙe kuɗin makarantarsu har shekara ta zagayo, kuma shine abin da ke kai su asibiti. Kuma muna da yaran da a Mu'az kusan duk sati kamar wajibi ne sai an kai su asibiti, har ma an san wane ne zai kai su wannan satin a cikin health committee, wane ne zai kai su wani satin mai zuwa. Hakanan ake yi, saboda muna da yaran da ke da sikila sun kai kusan su huɗu ko su biyar, banda wanda suke da wani rashin lafiyan kuma na daban. So wannan shine. Sannan kuma gaskiya ba za mu rufe zaman nan ba, ya kamata in kullum za mu ware kullum sai mun yi ma mai asibitin Husna Hospital addu'a, to ba za mu taɓa yin nadama addu'an da muka yi ba. Muna gama kamar ba mu biya shi ba. Shine Dr. Adam wanda yake da asibitin Husna da ke Rafin Guza. Wallahi Allah ne mataimakinmu, sannan kuma Allah ya kaddara wannan daktan shine kusan ke share mana hawaye. Baicin haka da sai an waye gari marayun Mu'az marasa lafiya, wallahi suna ga sai sun rinka mutuwa ma babu magani, saboda abin da za a ɗauki nauyin yana rinjaya. Amma bawan Allah nan tun da muke kai yara asibitin shi kusa na neman shekara 4 kenan yanzu. Tun da muke kai yara asibiti, wata ran za mu kai mara lafiya za a kwantar da shi, zai yi kwana 5 7, kuɗin gado, kuɗin magani kaɗai akwai wanda za ka ga 30,000, 25,000 na magunguna kaɗai. Amma wallahi tun da muke kai yara kullum, in dai asibitin shi muka kai su ba wani asibiti ba, ana kawo takardan ya karɓa sai ya ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, godiyan kuma ba ma so ballantana ku saka mana, sai ya ga takardan. Ina Saudiya shekara 2 da suka wuce lokacin aikin hajji, ya kira ni a waya ya ce mu, malam da Allah cikin sauri na san kana cikin uzuri, ina son gaya maka abu biyu ne. Na farko, gani yanzu tare da iyalina da lauyana da kowa da iyalaina duka muna tare, kuma mun zauna mun tattauna dukanmu mun yadda mun amince asibiti na ko Allah ya sa na mutu ba zai tsaya ba in Allah yadda. Don haka in dai asibiti na yana existing, yana doron ƙasa, duk abin da nake ma marayu ko na mutu ba za a daina ba. Ga lauya na ya rubuta, iyalai na ma sun karfafe ni, sun sa hannu sun amince. Ya ce na biyu kuma, in ka ji labarin na riga ka mutuwa to kai za ka yi min wanka ka yi min sallah. Idan baka nan Malam Sani Alaramma na kawo shi na sa a wasiya na, gashi na rubuta na ajiye ma iyalai na.
Irin waɗannan ba fa shi yafi kowa kuɗi ba. Wallahi zuciyan ne kawai, zuciyan rarayyar zuciya ce. Muna buƙatan irin waɗannan. Yanzu a samu wani kaɗai ya ba mu wani gida tsayayye babba ya ce wannan gashi ai wani abu na addini da za a raya wurin. Mu ba mu san ta ce a kawo a kawo. A samu wasu masu zuciya su dunkula su ba mu, ba mu ƙara tambayan ku, sai dai ku ga muna ɓarja aiki da yardan Allah. Saboda mun san da ake kasuwanci, mun san da ake juya kuɗi. Jarin ne ba su irin jarin da zai share wannan hawayen, sai dai cikin change. Yan canji ne wanda zaka ga miliyan 1, miliyan 2, 100,000 kaza. Wannan ai ba kuɗi ba ne. Kuɗi shine irin waɗanda kafirancan suke narkawa. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Irin wancan kuɗin da zaka ga suke zuba ma arnanci na zagin Allah, mu shine har yau ba mu da masu zuciyar da suke sare ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hawaye a cikin al'ummansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya kuka yake yana cewa ummati ummati ummati, al'ummata al'ummata. Ya ƙare ya rufe magana ce ya Allah, duk wanda ya tausaya ma al'umma na Allah ka tausaya mishi, wanda ya tsananta musu Allah ka tsananta mishi. Haka fa annabi ya faɗa. To yanzu kai ba za ka so ka fito a ajin masu tausayin ba. So da haka da Allah mai ƙoƙari, duk wanda ya sai yana da wani gudunmuwa. Yanzu na Malam Ibrahim ya faɗa, kuma wani na cikin taken tafsirin bana ga duk kusan malaman sunna. Duk kusan malaman sunna kuna bi za ku ga suna kira akan a ciyar, a ciyar, a ciyar. Kuma alhamdulillah gaskiya mutane na ciyarwa. Ko da bai zo gare mu ba, ba zai hana mu faɗi alkhairin wanda suka yi alkhairi ba. Saboda ko an kai ma wasu, mu a wurinmu mu aka ba in dai an yi ɗin, ko da ba mu aka ba ba. Mutane suna ƙoƙari. Ta ɓangaren gwamnati ma mun ji labarin wasu wurare ana ƙoƙari, an yi ma wasu sosai, an yi ma wasu. To amma akwai matsala biyu. Na farko, abin ya fi ƙarfi a ce gwamnati ne kaɗai za ta yi. Mutane su ma sai sun shiga, mutane su ma gwamnatin ne. Kar a ce za a sake ma 'yan siyasa kaɗai, mai dukiya shi ma ya ciyar. Matsala ta biyu, akwai waɗanda ake zargin da cewa an ba su sun danne siyarwa kuma suke so su yi. To me amfanin irin wannan? Kai da ake so ka zama rahama kamar yadda annabinka Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To muna fatan waɗanda suka yi Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka yi kuskure da Allah shaiɗan ne, Allah ya yafe musu kuma Allah ya shiryar da su su gane su gyara. Muna fatan don Allah kowa ya ba da gudunmuwa, sai Allah ya haɗa mu ran Litinin insha, sai mu haɗa ran Lahadi a Shehu Giwa, sannan kuma insha Allah ran Litini sai mu dawo mu ci gaba da karatu. Na'am, yayi ko? Shikenan, sai memory card da ake da shi. Akwai karatuttukan da kusan nake yi kusan gaba ɗaya an tattara audio ɗinsu, suna hannun Mika'il YYG. Nawa ne ake sayarwa? 2,500. So haka duk wanda yake so, musamman ina mai sheku zuwa karatun da muke ranar Juma'a ɗin nan. Wannan karatu yana da zurfi da yawa kuma yana taimakon abin nan. Da haka nan wanda ke da buƙata sai ya samu Mika'il insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.